A sanarwar da majalisar CNSP ta bayar a kafar talabijin mallakar gwamnati a tsakiyar daren Asabar 9 ga watan Satumba, wacce kakakinta Colonel Major Abdulrahman Amadu ya gabatar, ta ce daga ranar 1 ga watan na Satumba wasu jirage biyu na jigilar sojan Faransa haɗe da wani kurman jirgi sun sauka a Cote d'Ivoire da zumar ƙarfafa matakin da ta sa gaba. Sannan an girke wasu jirage masu saukar angulu da motocin soja masu silke akalla 40 a garuruwan Kandi da Malanville na Jamhuriyar Benin. Sai kuma a ranar 7 ga watan Satumba wani jirgin sojan ruwan Faransa ya isa Kwatano ɗauke da dakaru da kayan aiki. Haka kuma sanarwar ta ce jiragen dakon kaya samfarin kargo ɗauke da lodin kayan yaƙi sun yi ta kai da kawo akalla sau 100 a ƙasashen Senegal, Cote d'Ivoire da Benin, inda suka jibge kayayyakin da suka zo da su. Majalisar CNSP da gwamnatin rikon kwarya sun yi tur da abin da suka kira manakisa da ke hangen katse hanzarin 'yan ƙasa a fafutukar da suka sa gaba don ganin Faransa ta kwashe sojojinta daga wannan ƙasa. Gaggauta ɗaukar matakai domin zama cikin shirin takwana ita ce hanya mafi ala a yanayin da ake ciki a yau, in ji shugaban gamayyar ƙungiyar fararen hula na Réseau Espérance, Muhammad Bashar.
Kowa ya kamata ya ɗar mai ɗamara don saboda yanzu ne yaƙin za a farawa. Kenan ya kamata ƙasar Nijar yanzu ta ɗauki duk ƙwararrun matakai kuma ta kirawo duka ƙasashe da take ƙawance da su wanda suka yarda su goya mata baya. Ƙasar Nijar ƙasa ce mai incin kanta, ta ce ba ta son shi wannan ambasada ite ya tahi, kuma ta ce dakarun ƙasar Faransa su yi ƙoƙari su yi gaba.
Shugaban ƙungiyar matasa ta Mojen, Siraji Isa, wanda ya jaddada adawarsa da dukkan wani yunkurin amfani da ƙarfin soja a ƙoƙarin warware dambarwar siyasar da ta biyo bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli, na cewa idan aka hankalci bayanan wannan sanarwa za a fahimci cewa tura ta kai bango a wannan rikici na tsakanin hukumomin Nijar da ƙasar Faransa.
Hakika abin ya tayar muna hankali, yana nuna alamun cewa sun firgita ƙwarai, hankalinsu ya tashi. Labari ne mai ba da tsoro, labari ne wanda mun yi tir da Allah wadai da shi. Sannan kuma muna kira ga shugabanni da ƙasashe wanda ke niyyar kawo farmaki da su daina. Muna kira da a koma ƙarƙashin tabul na shawara na a tattamna, a samu hanya wadda za a fitar wannan ƙasa wannan badakala ta hanya ta diplomasiya, saboda kawo farmaki abu ne wanda yake da haɗari ƙwarai.
Sanarwar ta kara da cewa an yi wata ganawa a Damagaram a ranar 1 ga watan Satumba a tsakanin hafsan hafsoshin Nijar da kwamandan rundunar Faransa a yankin Sahel don tantauna tsarin ayyukan kwashe dakarun Faransa daga wannan ƙasa. Amma kuma kawo yanzu ba abin da aka yi game da wannan aiki. Lamarin da ke fayyace rashin gaskiyar da ke tattare da wannan kuduri, wanda a zahiri ba na rundunar mayaƙan Faransa ba ne, haka kuma ba na gwamnatin ƙasar ba ne. Majalisar ta CNSP ta tabbatar da cewa dakarun Nijar za su yi tsayin daka don kare martabar ƙasar da aka gada iyaye da kakanni. Saboda haka ta buƙaci al'umma ta ci gaba da jajircewa don cimma nasara a wannan fafutuka ta nuna ɗiyauci.